Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda wayar Zainab ta ɗauki ƙara. Abbas ya ɗauka, kuka ya ƙwace mashi. Ya haka, waye wannan? Ka yi haƙuri. Abbas ne yayanta, yanzu haka Allah ya yi wa Zainab rasuwa. Bai ƙarasa ji ba ya ƙwala wata rikitacciyar ƙara, ji kake ɗib. Shi ma Abbas cilliye da wayar a gefe guda. Ya shiga zarya. Bata mutu ba. Ya ji wata murya ta faɗi. Da gudu ya shiga falon. Ya tarar da Daddy da Mommy na ƙoƙarin kinkimarta. Abbas, bata mutu ba, je ka buɗe mota. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ba tare da ya sanarwa kowa ba, ya kama hanya. Gudu yake yi tamkar zai tashi sama. Duk inda ya ratsa, sai an bi shi da kallo. Wasu su yi tsaki, wasu su ce Allah ya tsare, wasu kuwa cewa suke yi mahaukaci ne ya shigo garin Kano. Ana cikin haka ne suka yi arangama da wata mota. Garin ya kauce mata ya afka cikin wani rami. Bakar mota ta dinga murginawa da shi har ta gaji ta tsaya don kanta. Tuni jama'a sun yi dandazo a kansa, da taimakon 'yan karota aka zaro shi a mota. Asibitin Aminu Kano aka nufa da shi. An yi sa'a Zainab bata mutu ba, sai dai ana neman maƙudan kuɗi a hannunsu don a yi mata aiki. Lamarin da ya girgiza su Alhaji Ishaq kenan. A yanzu kam daga shi har Abbas ba su da wannan kuɗi. Ga lokaci na faman ƙurewa. Sun hasala sosai har inda Abbas ya ci gaba da zage-zage. Ya shaida wa Alhaji Abdullahi, amma har yanzu don rashin sanin daraja da kuma rashin imani ya kama sabgar gabansa bai zo ba. Shi kansa Alhaji Ishaq bai ji daɗi ba. Har yamma suna zaune sun rasa tudun dafawa. Alhaji Ishaq ya fita fafutukar nema, ba sa'a ya dawo. Ya ta masifa yana cewa duniya ta lalace, wato idan kana da shi kai ne mutum. A ce duk irin bajintar da na dinga yi wa abokaina an rasa wanda zai tausaya min ya bani ko da rance. Wannan wace irin rayuwa ce? Ita kuma Hajiya Fati tana faman jan carbi, ba ta da bakin magana. Idanunta sun yi luhu-luhu saboda tsabar kukan da ta ci. Wayar Zainab ne ya sake ɗaukar ruri, ya dubi fuskar wayar, yallaɓai ya sake gani a rubuce, ya ja tsaki cikin zabgawa wayar harara. Ka ɗaga mana, wayar Zainab ce fa. Ƙyale shi Daddy. A'a bas, mu da muke nema ai ba mu ga tafshi ba. Daddy, ni fa ba zan ɗaga ba. Dan idan ma na ɗaga abin kunya za a yi wallahi. Dan danna mashi ashar zan yi. Ok to miƙo man wayan ni bari in ɗaga. Ya karɓa ya kara a kunne. Zainab ce matar mai wannan wayar? Gabansa ya ji ya faɗi. A'a, mahaifinta ne. Ok to yanzu kuna ina? Ka taho asibitin Aminu Kano. Maza maza yanzu. A ɗimauce ce ai mu ma muna can, muna emergency. Ta ce ai mu ma muna nan emergency. To mu haɗu a waje. Da kuka Alhaji Ishaq ya dawo. Wannan wace irin masifa ce ke bibiyar mu yau, mun shiga uku. Hajiya Fati ta tambaye shi cikin faɗuwar gaba. Abbas, kai ne ka shaida wa Abdullahi cewar Zainab ta rasu ko? To gashi nan garin ya taho ya yi mummunan hatsari. Gaba ɗaya suka sa ihu, ya ci gaba da faɗin. Wannan rashin hankali ne, irin wannan abin idan ya faru ba a faɗi kai tsaye. Sai a zo a yi biyu babu. Gashi na abin da ka haifar. Zai yi wuya a ce zai iya rayuwa Alhaji. Da wuya mutuwa zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Fati ta dinga maimaitawa hukuncin Ubangiji. Haka suka ɗunguma zuwa inda yake, amma an ƙi barinsu su shiga. Kafin wani lokaci tawagar su Daddy ɗin su Anwar sun iso Kano. Cikin ɗimuwa da tashin hankali nan da nan suka ba da duk abin da za a buƙata daga nasu har na Zainab. Dukkaninsu a ranar aka yi musu aiki. Washe gari Zainab ta farfaɗo cikin raɗaɗin ciwo.
Sai da ta sanya kowa kuka yadda ta dinga mutuwa za ta yi, mutuwa za ta yi. A kirawo mata 'yallaɓai, kada ta mutu ba ta gan shi ba. Ina 'yallaɓai? Kalmar shahadar da ta dinga yi ne ya sanya kowa ruɗewa, kuma hakan ne ya sanya aka yi mata allurar bacci. Sannan aka samu ta yi. Shi kam 'yallaɓai ɗinta har yau bai san inda kansa yake ba. 'Yan uwansa sun riga da sun gama karaya. Duk magana ta gama cika unguwa cewar Amal ta kashe Zainab. Kullum gidan kaka ne cike wai da sunan jaje. Suna zuwa ne kuma kawai suna kallon yadda kaka ke koke-kokenta. Ta zamto tamkar mahaukaciya, wasu ma ba su taɓa saninta ba. Idan sun zo, banda yada magana babu abin da suke yi. Ta kai zaman tsakar gida ya gagare ta, ko da sun zo, sai dai su Suwaiba su ce ta tafi garinsu. Yau kam da labarin hatsarin Alhaji Abdullahi ya riske su, ihu ta saka. Ta sani duk Amal ce sanadi. Shin wannan wace irin ‘ya ce da ta zama fitina a gare ta? Ƙaddara da tausayi ne ya maida ta gidan. Ƙaddara da tsautsayi ne ya maida ta gidan da ta sani bata tilasta a kan ta koma ba. Raɗaɗin da take ji a zuciyarta ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai mai tsananin gaske. Ko ɗaga kai ba ta iya yi. A gaida Suwaiba mutumiyar kirki, duk wani ɗawainiyar kaka ita take yi. Sai washe gari ta ɗan ji dama-dama. Suna zaune hira suke yi cikin jimami. Kaka, duk da abin da nauyi, daurewa zaki mu je mu duba bayan Allah nan. Anya Suwaiba ba kya tunanin wani abin zai iya biyowa baya? Kada ki damu, ko me za a yi mana gara mu je, amma mu bari ki ƙara jin sauƙi. Nan da jibi sai mu je ko? Saboda haka shi kenan Suwaiba, Allah ya nuna mana jibin. Amin kaka. Mu dai mu ci gaba da addu'a Ubangiji ya ba su lafiya, ita kuma Amal Ubangiji ya kuɓutar da ita. Kai ya dai, ai ita kuma na san ni da ita sai wani ikon Allah. Babu abin da zan ce sai dai in ce na yafe mata duniya da lahira. Amma me yasa kika karaya? Habawa, da ke fa muka samu labarin cewar an miƙa ta kotu. Su kuma sun miƙa ta kurkuku zuwa lokacin da za su waiwaye ta. Babu kuma beli, ko da yake idan ma da beli waye muke da shi da zai yi mana belin ɗinta. Kada ki damu, komai na Allah ne, mu dai mu ta gaya wa Ubangiji. Shi ne ya ce mu roƙe shi, na yi imanin cewar zai amsa mana. A can asibiti Zainab ta samu sauƙi sosai har tana iya cin abinci. Takan je ban ɗaki da kanta. Abu ɗaya ne matsalarta, wato mijinta. Gashi duk ta ga sauran tawagar mutanen Bauchi, amma babu 'yallaɓai a cikinsu. Wannan abu ya fi komai ɗaga mata hankali. Don haka yau ta dinga abu hauka-hauka har sun rasa yadda za su yi da ita. Dadi ɗinta ne ya dinga shaida mata 'yallaɓai ɗinta ya yi tafiya ne, amma zuwa jibi zai dawo. Da haka ya samu ya lallashe ta. A hankali ya buɗe idanunsa, lokaci ɗaya ya zabura cikin tsoron yanayin da ya gan shi a ciki. Alhaji Usman ya saurin riƙe shi. Sannu Abdullahi, kwantar da hankalinka, kada ka yi wa kanka illa, kaji? Tausashe yake magana, bai yi gardama ba, komawa ya lamo ya kwanta. Da sauri Alhaji Usman ya waje cikin ƙwala ba likita kira. Tare suka shigo da likitoci da sauran jama'arsa, kurum bin su yake da kallo cikin rashin sani. Shin a wace duniyar yake? Su waye ke tare da shi? Ya ɗan muskuta cikin cije leɓe yana raba idanu. Sannan Alhaji, yanzu me ke maka ciwo? Kada kai kawai ya ce, ina mamana? Kallon kallo su Alhaji Usman suka dinga yi cike da al'ajabi. Ya sake maimaita tambayar a karo na biyu. Me ke damun ɗan uwana likita? Alhaji Usman ya tambaya. Sai a hankali za mu gano. Yanzu dai allurar bacci za mu yi masa, hakan zai taimaka ya dawo da natsuwarsa. Ana zurmuƙa masa allurar, cikin lokaci ƙanƙani bacci ya awon gaba da shi, gaba ɗaya suka yi waje. Ya Abbas, ina Amal? Tana bursin, ya faɗi, ta girgiza da jin lafazinsa.
Idanunta sun ciko da ƙwalla. Me yasa? Baki ga illar da ta miki ba ne? Kuka ya ƙwace mata. Hajiya Fati da suka kaka suka turo ƙofa. Da sauri Hajiya Fati ta ƙaraso kan Zainab yayin da Suwaiba ta kama kaka ta zaunar da ita. Ita ma ta nemi guri ta zauna ta kafe kaka da ido tana sharar ƙwalla. Me yasa za ku yi wa Amal haka? Momi, ke mai iya shaidar ta ce, Amal ɗiyarki ce, rainanki ce. Idan da tana da halin tir sai kin fi kowa sani, ni ba a kyauta min ba. Kina so ki ce ba ita ta yi yunƙurin kashe ki ba? Hajiya Fati ta tambaye ta, a hankali ta kaɗa kai. Lokacin da na baro gida da zimmar zuwa gidansu, ina yin fakin a harabar gidan na ji hayaniya, ya Abbas na zaginta tare da gore-gore marasa daɗin ji. Da gudu na fito a mota, ko tsayawa rufewa ban yi ba, kafin na isa gare su na ji kamar duka ana bugun Amal ne. Shi ne ya ƙara tada min hankali. Ban gansa a falo ba. A gudu na ƙarasa, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Ina da tabbacin cewar takurawar yaya da azabtarwarsa ce ta sanya ta yi masa barazana da wuƙa, ni kuma abin ya faɗa kaina. Ta sake fashewa da kuka, me yasa za a yi mata haka? Ko ba komai bata cancanci haka ba. Me yasa ba za ta ci darajarta ta mace ba? Haba momi, haba yaya. Matarka kana raye a ce tana tsare? Amal ba matata bace ba wannan lokacin. Momi ta riga da ta sanya ni na sake ta. Ɗakin yayi ɗub. Hajiya Fati ta dukar da kai, babu abin da take sai da na sani. Shin da wani idon za ta dubi kaka? Inna lillahi kawai take ta maimaitawa. Kukan Zainab ya ɗaga wa kowa hankali, ita ma kaka kuka take yi. Haƙiƙa yaya dama baka cancanci zama mijin kamilin mace irin Amal ba. Samun irin ta sai an tona. Yaya kayi rashi. Bata sake cewa komai ba, can ta numfasa ta dubi Hajiya Fati, har yanzu 'yan labai bai dawo ba? Kaka, ki daina kuka, na sani 'yan labai zai shiga maganar, za ta fito. Kaka ta dinga jinjina kai, za mu tafi. Suwaiba ta ce tana ƙoƙarin kamo hannun kaka. Hajiya Fati na rufa musu baya har zuwa ɗakin da Alhaji Abdullahi yake. Ɗakin cike yake da 'yan dubiya suna jiran farkawarsa. Daga can baya kaka da Suwaiba suka rakuɓe. Kaka ce take tambayar mai jiki. Daidai lokacin Alhaji Abdullahi ya buɗe ido yana walainiya da idanunsa. Mama, kina ina? Mama na. Gaban kaka ya yanke ya faɗi, bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba har tana ƙoƙarin faɗuwa. Da ƙarfinsa ya miƙe zaune yana ƙoƙarin durowa. Alhaji Usman ya yi saurin riƙo shi, har yanzu kallon rashin sani yake yi musu. Ka ƙyale ni na isa ga mamana. Ba ta gani, kada ta faɗi. Ba su da zaɓin da ya wuce maganarsa, ya zara drip ɗin da ke manne a hannunsa ya dinga ratsa mutane har ya isa gare ta. Yana jin kamar yanzu yanzun nan suka rabu. Mama, yaya na ganki nan? Me ya same ki? Ina Sa'ade? Su wane ne waɗannan? Ya nuno su, ikon Allah. Me kaka za ta yi? Lute baya ji kake yi, tuni ta sume. Da gudu aka kira likita aka ɗauke ta zuwa gado. Alhaji Abdullahi na ihun kada su bari ta mutu. Cikin mintuna ƙanƙane ta sake farfadowa, idanunta na zub da ƙwalla. Baba ƙarami, kana ina? Allah ya sa ba mafarki nake yi ba. Mama, gani a kusa da ke. Alhaji Isaac ya gama ɗimaucewa, yanzu ne ya sake ganowa inda ya san fuskar nan. Duk lokacin da ya kalli sirikin nasa, yakan rasa inda ya san fuskarsa. Ubangiji, kada ka tabbatar da abin da ke shirin faruwa. Hakan ya furta a zuciyar shi. Kasa jurewa kakatai, ta rungumo shi, idanunta na fidda ƙwallar farin ciki. Allah kenan, mai yadda ya so. Ta sake shi ta duro ƙasa ta ɗaga hannu tana yi wa Ubangiji kirari da godiya. Domin dai sam tun da ya farko bai ganin kowa a gabansa banda kaka. Al'amarin ya tada wasu Alhaji Usman hankali. Suwaiba ma ji take yi tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, don tuni ta fahimci shine ɗan da kaka ke ba ta labari. Mama, kin ƙi bani ansa, ina Sa'ade? Ta koma yana kallon jama'ar da ke ɗakin cike da mamaki. Sun biyo ta ne, na ga irin fuskokinsu ɗaya da nata. Shin iyayenta ne? Ya salam, me ke faruwa da Abdullahi? Alhaji Usman ya tambaya. Likita, a bincika mana shi sosai. Ai a iya binciken mu lafiyarsa ƙalau, sai dai za a sake bincikawa. Alhaji Isaac da Hajiya Fati sun koma gefe suna tattaunawa. Bai san waɗanda yake tare da su ba, ina ga Zainab. Hajiya, yaya za mu yi idan abin da nake zargi ya tabbata? Shi kenan ta faru ta ƙare. Ina tsammanin zai iya zamowa mahaifin Amal, domin babarsa ba ta da wani ɗa bayan shi. Fatima, ina tsoro, ya makomar mu za ta kasance?
Ba su ƙara tsoro ba, sai da suka tasa Zainab a gaba zuwa gurin mijin nata, inda ya nuna bai ma taɓa saninta ba. Tun da ya mata kallo ɗaya bai sake bi ta kanta ba. Al'amarin da ya ƙara ɗaurewa kowa kai kenan. Zainab da Alhaji Usman sai Alhaji Ishaq da Hajiya Fati da kaka a ofis ɗin likita, yayin da likitan ya soma magana, "Alhamdulillah ala kulli halin." Ya dubi kaka. "Ina taya ki farin ciki da yaron ki ya dawo hayyacinsa, da alama ya yi mu'amala da ku ne a lokacin da ya rasa tunaninsa. Yanzu kam sai a hankali za ku sake samun jituwa da shi. Mahaifiyarsa ita ce za ta taimaka gurin fahimtar da shi, amma ina son ya kasance wannan Sa'adan tana kusa da shi. Sai haƙuri, Sa'ada Ubangiji ya yi mata rasuwa kusan shekaru 20 kenan," kaka ta faɗi. "O ikon Allah. To ina za a iya samun wani shaƙiƙinta? Hakan zai fi sauƙi gurin fahimtar da shi." "Wallahi ban sani ba, shi kansa bai san kowa nata ba." Take ta ba su labarin yadda ya haɗu da ita, kamar yadda ya bata labari a baya. Jikin Alhaji Usman ya dinga ayyana masa wani abu, komai ya tsaya masa can. Sama-sama ya dinga jin bayanin likita har likitan ya sallame su ba tare da ya dawo daga dogon tunanin da ya faɗa ba. Sai da aka taɓa shi. Sun yi waje yana faman zancen zuci. A ɗaki daga shi sai kaka, bai son ta motsa ko da nan da can. Alhaji Usman ya turo ƙofa a matsayinsa na wanda ɗazu ya ga fuskarsa a cikin 'yan dubiya. Ya tabbata masoyansa ne. "Bismillah, sannu da zuwa ko?" Ya zauna yana yi masa ya jiki cikin latsa wayar da ke riƙe a hannunsa. Baba ƙarami ya kira sunansa kamar yadda ya ji kaka na gaya masa. Ya miƙa masa wayarsa. "Ko za ka iya sanin wannan?" Ya karɓa jiki a sanye ya ƙura wa hoton ido. "Ita ce matata. Ya aka yi ka samu hotonta? Tun da na ganka na ji wani abu a jikina, shin kai ne ka ɗauke mini ita? Na ga har yanzu bata zo gare ni ba. Me yasa za ku yi min irin wannan hukuncin?" Tuni Alhaji Usman ya shiga zub da ƙwalla. "Mama, kina son ki ce Aisha ta rasu?" Aisha shine sunanta na gaskiya. Ya kasa gane inda suka sa a gaba. Ya kasa fahimtar manufarsu, duk ya ɗimauci.